للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu bin mu a cikin wannan shiri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum yau ma muna tare da manyan malamai. Akwai a hannuna na dama akwai Dr. Abdulkadir Ismail Kabara, a kuma hagu da ni akwai Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa, sai kuma ni Muhammad Nazifi Inuwa. Wanda in ba a manta ba muna cikin shafi na 13 a wannan Ƙur'ani bugun Misra, ko in ce ɗan Madina. Muna cikin Suratul Baƙara. Mun kalli wasu ayoyi, na ga daga aya ta 85 zuwa 86, wanda muka ga abubuwa da dokoki wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu labarin ya kafa Banu Isra'il, wanda malamai suka dudduba waɗannan ayoyi kuma aka fitar mana da abubuwa wanda za mu amfana da su. Wannan aya kuwa akwai faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, zuwa ƙarshen ayar har zuwa inda aka ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhum al-'azabu wala hum yunsarun. Akwai bayanai da malamai suka ɗan yi ishara gare su na hukuncin a samu wanda yake yana da buƙatar a fanso shi, wanda mun ga shari'a ce ta Banu Isra'il. Amma mu ma a musulunci, kamar yadda Dr. Abdulkadir Ismail ya ishara, malaman musulunci su ma sun yi magana akan wannan. Haka na Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa shi ma ya ɗan ba da misalai. Daga cikin malaman da suka yi rubutu akan ahkamul Qur'an, irin ayoyin da ake fitar da hukunce-hukunce, daga ciki akwai malaman da duk sun ɗauko maganganu ma hatta na malaman mazhabobi, musamman malaman Shafi'iyya, Hanafiya, har ma Malikiyya, wanda duk sun yi nuni da cewar idan aka samu wani mutum a matsayin fursuna, ko dai yaƙi aka yi ya zamanto ya faɗa hannun abokan gaba, to kada a bashi. In wani abu suka yanka na abu karɓo fansarsa, to a ba da abin a karɓa. Idan kuma ya samu kansa ne a kurkuku saboda ya yi wani ƙanƙanin laifi, ya zama an gano cewar ya yi nadama ya kuma gyara, to babu laifi abin da ya sa aka yi masa hukunci har ya zauna a gidan kurkuku, to a yi ƙoƙarin a biya masa in wani haƙƙi ne a fito da shi. Kuma wannan zai iya sawa mu tsallaka har irin abin da yake faruwa yanzu na irin garkuwa da mutane. Duk da mun san akwai fahimta tsakanin gwamnatoci da kuma ko malamai ko mutanen gari na cewar idan aka yi garkuwa da mutum a ba da kuɗi a fanso shi, in an nemi kuɗin ko a bashi, ko da zai mutu kawai a bashi ya mutu, mutane in ya so sai su masa daka uku kawai shi kenan, ba sai an fanso shi ba. Tunda su a gwamnatance ta fuskar tsaro suna ganin yin hakan yana taimakawa waɗancan kuma yana ƙara ƙarfafa su gwiwa, tunda buƙatar su tana biya, to ya kamata su ci gaba da kama mutane. To wannan dole gaskiya yanayi ne wanda sai an kalle shi ta fuskoki da dama. A duba a ga yanayin da mutane suke shiga idan sun faɗa hannun irin waɗannan mutane. Sannan kuma a duba a ga irin abin da fanso shi yake haifowa ƙasa.
Saboda haka dole sai an ji ta ɓangaren gwamnati da jami'an tsaro, sannan kuma an ji ta ɓangaren mutanen gari da irin su ma yanayin da suke su da ake sace musu 'yan uwa, yanayin yadda suke.
Su da ake sace musu ƴan uwa.
Don muna samun labarin akwai wanda za a ce an sace wani nasa, sai ka ga wata ta yanke jiki ta faɗi ta mutu, ko ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Kaga gari gabaki ɗaya sun zama abin tausayi saboda an sace wasu mutane masu muhimmanci a cikinsu. To wannan abu ne wanda yana da buƙatar gaskiya a sake zaunawa a dudduba domin malamai su fitar da hukunci da kuma matsaya. Domin fatawa tana da alaƙa da zamani, tana da alaƙa da yanayi, tana da alaƙa da lokaci, tana da alaƙa ma da su mutanen da za a yi wa fatawa ɗin. Sannan a ƙarƙashin dai wannan maganar fansa ɗin nan, akwai abubuwa da suke faruwa na kurakurai wanda malam kai magana akan cewar tushen rayuwa da zaman lafiya babu kamar adalci a ciki. Idan aka rasa adalci a cikin al'umma to za a samu matsala. Yanzu a ga akwai mutumin da za a ɓata masa saboda shi isasshe ne, zai iya cewa aje min wani, irin abin da ake cewa zaman waƙafi, shi bai san matsayinsa ba, kawai a ajiye min wani, ba shari'a ba komai.
Ba shari'a ba.
To alƙalin da iya da aka kai wani aka ajiye shi, a mu yanayinmu da wani lokacin ma ba a cika ajiye takardu ba, a nemi musu adanawa mai kyau, sai alƙalin ya mutu. Shikenan baka da wani fayil da za a bi a gano cewar wane yana guri kaza ina ajiye, ko kuma a ce alƙalin an masa canjin aiki. Shari'a ta riga ta tsaya. Akwai wani abun tausayi da wani dattijo yake ba mu labari a zamanin wani sarki daga cikin sarakunan da suka yi mulki a wani yanki a wannan ƙasa tamu nan arewa ɗin nan. Daga cikin 'ya'yan sarkin da yake mulki akwai wani ya fito a matsayinsa na ɗan sarki, kuma mota a wannan lokacin ba kowa ne yake da mota ba, shi yana da mota. Sai izo isa ribas ina yin baya-baya, sai wani gama garin mutane itaho da kekensa, sai ya bangaje shi da baya. Mutumin ya kife shi da kekensa, amma bai taka shi bai taka keken ba. Yana kafe motarsa sai ya fito. Me yasa ka tsaya a baya har na tunkuɗe ka? Ka gani me keke, me yasa ya tsaya baya aka tunkuɗe shi?
Isa iko iko.
Sai ice a kama shi a je a tsare masa shi. Kawai aka je aka kai shi ɗaya daga cikin guraren da ake ajiye masu laifi, kurkuku aka ajiye shi. To ina gaya maka wannan bawan Allah ne lokacin da aka ajiye shi bai fice ɗan shekara 20 ba a duniya. Amma an ƙirga ya shekara ta kai 50 a kurkuku, ba wanda ya ƙara bin maganarsa. Sai lokacin wani gwamna daga cikin gwamnoni, irin abin da kake cewa gwamnoni su duba masu ƙaramin laifi a yafe musu irin wannan ƙananan laifuffukan an gane sun gyara ko a biya musu. Ya shiga irin afuwan nan da ake ta shekara-shekara. Sai aka nuna masa wannan datti, ya ce kai me kai? Yace ba abin da i. Ture shi aka yi a keke sannan kuma aka kama shi aka kai shi kurkuku.
Kada shi wancan ma ya mutu.
Sarkin bai mutu ba. Saboda haka sai shi wannan gwamnan sai ya ce to ai bari kai ma a sallame ka. Sai ya ce ba zan fita ba. Na farko tukuna ni ban ma san inda zani ba, ba ni da kowa, ba ni da komai. In kana son lalle in fita to sai an kai ni gurin wancan wanda yi min wannan abin, domin shi ma yanzu an ce ya zama sarki. Shi aka ce to shi ne aka ɗauko shi aka kai shi gurin wannan. Ya ce ka gane ni lokaci kaza kaza kaza. Wannan sarkin da yake shi ma akwai tausayi, sai fashe da kuka. Yace dan Allah ka yafe. Yace wallahi ba zan yafe ba.
Shekara 50.
Aka sa baki aka yi ta turka turka, yace sam shi ba zai yafe ba. To ka gan aka sami irin wannan akasin, watan shari'ar da Allah zai yi shari'a ce wacce take za ta zamanto mai tsanani.
Ai tana
Shi yasa da shugaba da shi alƙali da malami, waɗannan mutanen watan suna kan siraɗi kamar yadda Hausa suke faɗa. Malami zai iya maka fatawa ta son zuciya ina sane akwai matsala. Alƙali zai iya maka hukunci na son zuciya ina sane. Sannan mai mulki zai iya yin wasu abubuwa saboda kujerarsa. To shi kuma Allah Maɗaukakin sarki daga cikin abubuwan da baya yafiya a kansu, taɓa masa bayi. Shi tsakanin kai da shi babu ruwansa, sai yi maka rahama, ba abin da ya shafe shi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana kamar yadda izo a cikin hadisi ƙudisi, da zaka zo da cikin duniyan nan na kurakurai, ka gamu da Allah baka shirka da shi, shi kuma zai maka da cikinta na gafara.
inda ita la tushriku bi shay'a.
To in ka zo da haƙƙin mutane, ita aljanna tsarinta ba a shiga da haƙƙin wani, ba wanda zai shiga aljanna da nauyin wani.
Sai an zo. To in aka zo lahira ce za a sake sabon hukunci, akwai matsala. Saboda haka wannan ƙa'idoji da Alƙur'ani ya ba mu suna daga cikin ƙa'idojin da idan aka same su aka kiyaye su, to za a samu zaman lafiya, za a samu kwanciyar hankali, za a samu nutsuwa. Abinda malam kai nuni zuwa gare shi a wannan shirin da ya gabata na mutumin da ya kashe rai yakan gamu da wata matsala a cikin zuciyarsa. Akwai wani abu da suke cewa da shi, wata cuta suna cewa da ita marad shurud. Duk wanda ya kisa bi gairi haqq, sai ka same shi wani lokacin za ga yayi shuru yana kallon guri ka rasa me yake kallo. Wani zai dinga gaggatsa yan yatsunsa ma bai san yana gaggatsawa ba, kuma ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Shi yasa ko da mutum yana da wani aiki wanda aikin ya shafi aikin da ake amfani da makami, to kiyayi yin hukunci na ɗaukar rawukan mutane ba da haƙƙi ba, ba zai nutsu ba. Kuma sannan akwai laifukan da za ka ga mutum ya yi, gashi dai wani baya ɗaukar laifin wani, amma sai ga laifi yana naso har zuwa zurriya. Kaga yanzu nan su Ahlul kitabi, ai Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewar fa ma jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. To a nan duniya din an ce waɗannan miyagun ayyuka da Alƙur'ani ya faɗa, in ya zamanto mutum ya siffantu da su, to aban yakan yi naso rashin albarkar da ta baibaye shi, in bai sa ba sai ta baibaye zurriyarsa. Shi yasa zaka ga idan mutum ya samu dama sai kuma yi amfani da wannan damar ya kyakketa waɗannan dokoki ɗin, to akwai lokacin da ake zuwa an kai wata iyaka, damar da ya samu ta ƙare, sannan kuma abin da ya aikata sai ya dawo. Shi sai za ga wani mutumin in dama ce ya samu ya tara abin duniya sun ƙare, in mulki ne yanzu babu mulkin, in wata shuhura ce ko wani wane ne ya yi amfani da shi sai ga abin ya lalace kuma ya ƙare, mutum ya zama abin tausayi. To sannan za ka ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya magana akan ula'ikal ladhina ishtarawul hayatad dunya bil akhirah, maganar rayuwar duniya ɗin nan, duk abin da yake sa ake karya waɗancan dokokin, ai duniyar ce ita ake so, ita ake so a samu, to sai a karya wancan dokokin, sai a kashe wancan, a ƙwace wancan abin da i mallaka, haƙƙinsa ne ya samu da ƙyar. Kaga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan wanda ya ci iyaka, za a yi masa rawani a naɗe wuyansa da abin da ici na iyaka tun daga farkon wannan saman da muke takawa na ƙasa har zuwa ƙasan bakwai.
Ya dako kenan.
Ya shi ne. Sannan hadisin da izo wanda yake maganar canja iyaka, ga inda aka saka maka naka bulan ka ɗauke kai maza ka tsallaka ka koma can gaba, wanda Annabi ya ce Allah ya tsinewa wanda ya canja alamu. To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne wanda yake ya kamata mu kula da su. Yanzu zaka ga kana da fili, wani ya tashi zai yi gini, ga naka ga nasa, sai ɗan ƙaro cikin naka, kuma yana ganin babu wata matsala, bai ci komai ba. Ko kuma akwai fili na gwamnati da ta ajiye, gidanka kada i fice daga can zuwa nan, sai ga ai tunda na gwamnati ne sai ka tsallako. Wannan abin ya haifar da matsaloli. Ni ina da abin hawa, kai kana da abin hawa, kana so ka fice ba za ka iya ficewa ba, ni ina son fice ba zan iya ficewa ba. Gurin da za a fito da ƙazanta cikin gida a zo a tara, sai zamanto an rasa inda za a yi, sai an fito tsakiyar hanya an yi shi. Kaga wannan duk shi ma yana daga cikin abin da irin wannan abin yake haifarwa a cikin al'umma. Sannan maganar taimakekeniya ɗin nan, Musulunci ya yi umarni da mu taimaka wa junanmu, amma mu taimaki junanmu a cikin abin da yake gaskiya ne. Mu taimaki junanmu a cikin abin da yake ba laifi ba ne. Shi yasa aka yi maganar bil ithmi wal udwan. Tunda ai al ithm, su abin da suka fassara al ithm da shi shine ma yastahiqqu fa'iluhu adh-dham wal lawm. Duk abin da wanda ya aikata wannan abin za a ce ya cancanci a zarge shi, ya cancanci a ce bai kyauta ba, ya cancanci a ce bai yi daidai ba. Udwan kuma kamar yadda ka faɗa malam shine ya zamanto muguntar da za ka yi ta ƙetare kanka ta faɗa kan wani. To kaga in an samu kisan kai dole za a samu udwani, ya an yi udwani. Sannan kuma ka jawo kanka abin da za ka yi zargi, ka ƙwace wani abu na wani, ka taimaki wani akan wani akan abin da ba gaskiya ba. Kuma Wannan umarni wanda izo kaga bai tsaya akan alƙalai ba, bai tsaya kan malamai ba, bai tsaya kan shugabanni ba, ya shafi gama garin mutane, ya shafi hatta 'yan kasuwa. Wanda za ka ga shi wannan maganar udwanin da ake yi hatta a kasuwanci akwai shi. Wani yake ba mu labari, idan labarin ya inganta, oda ce ake yi, masu ƙananan ƙarfi sukan yi oda, kuma ka san irin manyan jiragen da ake amfani da su na ruwa wanda suke kawo kayayyaki. To akwai wanda suna da ƙarfin da za su yi babbar oda, sai ƙanana suka fara tasowa, sai suka gaya za su yi su karya ƙanana. Sai aka ce to a bari sai sun yi oda, jirgin da suka haya tunda ɗan kayansu za a samu su ne a gefe tunda ba shi da yawa, suka ce mu sai kaya mu makare jirgin gabaki ɗaya, in mun dawo mu bashi a tashar jirgin ruwa, kada mu cire, ya taru. In ya taru mu ba mu da asara, su kuma suna da asara. Damar sai ya cinye jarin, ya cinye ribar, ya biyo bashi.
Ya biyo bashi.
Saboda haka sai ka ga mutum yana kuka, ina dan Allah a taimake ni, ka taimaka ka kwashe naka kayan dan na su fita. Kallon ka ba zai ba, ba za ka iya zuwa inda yake ba. Saboda haka duk na ƙasan nan sai an tattake su, an ga bayan su tukuna, sannan sai ku fito ku ci gaba da naku. Kaga duk wannan shi ma ya shiga cikin udwani ne, kuma al'adu ne daman za ka gan su baƙi wanda sun ci karo da addininmu, sun ci karo da al'adunmu mu kanmu na taimakekeniya da son juna wanda aka san mu da shi a matsayinmu na musulmi.
Na taimakekeniya da son juna.
To sai ga mutum an ɗauko wannan. Sannan kamar yadda na faɗa a farko, addini da yare da jinsi abu ne wanda yake yana da matuƙar muhimmanci a cikin al'umma. Amma bai kamata ka yi amfani da addininka ba don ka cutar da wanda kake ganin ba addinin ku ɗaya ba. Abin da ake so ka yi wa wanda kuka sha bamban da shi a cikin addini, ka yi ƙoƙarin ka jawo shi zuwa naka addinin. Amma wannan bai ba da damar kai ka haƙura ya cutar da kai ba. Kar ka bari ya cuce ka, amma kai ma kar ka cuce shi. Sannan yare shi ma bai kamata ya haddasar da husuma ba. Domin yare wannan ina daga cikin ni'imomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa bayinsa. Kai kana jin wancan yaren, ni ina jin wannan yaren. In ka kalli wannan zai daɗa nuna maka ƙudurar Ubangiji da ikon Allah. Sannan haka na jinsi ko na nasaba, wani ai ɗan uwan wani ne, wani ɗan uwan wani ne, to bai kamata ya zamanto tunda muna ƴan uwan juna mu haɗu mu cutar da wani ba. So da dai sauran abubuwa dai wanda ban sani ba ko Dr. Abdulkadir Ismail za ka sake kallon mana waɗannan ayoyi.
Wataƙila ayoyin dukkan wato an yi sukuwar har sai saura turjiya. Kawai dai wani abu da na so ya zamanto malamai su kalle shi, yanayin da aka ce fansa. Akwai wani ɓangare da akan zo wani lokaci a nemi taimako sai abin ya gagara. Wato wani lokaci za ka samu wata daga cikin waɗansu yanayin ta musulunta. To idan ta musulunta, wani lokaci akwai kuɗin fansa da ake bayarwa. Dan ko a irin wannan zamanin za ga cewa akwai, za ga cewa idan an ta yi aure, to a ƙa'idar al'adarsu to sai ta ba da wani abu. Wani lokaci za ga kuɗin alade ne, tukunyar giya da waɗansu abubuwan, sai ga kuɗin ya kai wajen 300,000 ko waye. A kan wannan yanzu akwai misali haditha wadda kusan kwanan nan ana cikinta ba ma gama ta ba. Bayan an yi auren ta musulunta daga nesa take haka, dan sai daga cikin jihohin nan namu na arewa, ta dawo ta rayu a Kano, mijin ya mutu. Bayan ya mutu ashe uban yana nan bai manta da cewa ba a biya shi wannan kuɗin ba.
Yana riƙe da kuɗin fansa.
Yanzu ya zo ya ɗebe 'ya'yan.
Sun zama collateral kenan.
Ya ce sai an biya shi kuɗin.
Sannan zai ba da 'ya'yan.
Ya zai ba da 'ya'ya kuma 'ya'yanta kuma wajen guda biyu.
To.
Wannan ai sai a biya.
Eh, dubu kuma ya yanke. Ka san kuɗin gangar giya ce, kuɗin alade ne da kuma waɗansu abubuwan abin nan.
Eh, dama ita ce. Dama mun saba da waɗannan inda muke fita wa'azi.
Yawwa.
Eh.
To kaga wannan ya kamata
Suna kawo waɗannan abubuwan.
To kuma kaga ba dama ku yi fatawa ku ce ba za a bayar ba.
A to ya za ka yi?
kaga wannan ya kamata mutane su fahimci cewa idan an zo an ce a yi misali a kawo gudunmawa ko kuma mutum yana da halin bayarwa, ya kamata a yi gaggawar bayarwa.
Gaskiya ne.
Gaggawar bayarwa. Don ina son in shigar da abubuwan ka faɗi da yawa, wannan na harkar musulunta da muke cewa ko na maguzawa ko na waɗanda ba musulmi ba, na waɗansu ƙabilu, ya kamata mu ba shi muhimmanci.
Gaskiya ne. Eh. Kuma wannan ɗin ma gaskiya malam shi zai daɗa sawa ya kamata malamai ku ƙara daɗa karantar da mutane, a nuna musu mahimmancin a dinga ziyarar waɗannan guraren da ake ajiye mutane. Babu dalilin da mutum yanzu ana bin sa bashin naira 3,000 zai zauna a wancan gidan ko a wancan gidan Na zaman wata 3, wata 5, wata 6.
Wallahi.
Kawai ya kasa ba da wani abu ne ɗan ƙanƙani wanda a cikin kotun ma ya kamata a ce wani ya ce kai in dai dan wannan ne bari na biya masa. Kuma mafi yawanci za ka samu akwai ɗan tuntuɓe ne ake samu na rayuwa. Wani ma ba ganganci ba ne wani abu.
Akwai wani a cikin waɗanda muka fito da shi ɗin, shi kes ɗin ya ban mamaki yadda alƙalin ya wannan hukuncin. Sun rabu da matarsa, sai aka yanke masa a kotu zai dinga bata 10,000 tana kula da 'ya'yanta. Sai ba da na wata ɗaya da ba da wata biyu, da aka shiga wata uku sai ba da 5,000. Kaga ta bi shi 5,000 wannan watan. Da wata ya zo na gaba sai ya zama bai bata watan ba. Sai ta koma kotu ta ce a wancan wata ya bata rabi, wannan watan bai bayar ba. Shine alƙali ya ce a ɗaure shi.
Subhanallah.
Abin da ne mamaki, to an ɗaure shi, wa kuma zai bata kuɗin?
Wa zai bata kuma kuɗin?
Ta ina kuma zai samu kuɗin?
Shi ne.
So lokacin da muka je ya shiga wata na uku, saboda haka in ce to ai wannan kaga ba ɗaure shi ya kamata ai ba a ƙa'ida, kamata yayi tunda dai ita ta samu biyar, sai a duba a ga shin yana da kuɗin ne ya ƙi bayarwa ko ko sana'arsa ce bata kai ya samu kuɗin a watan ba. So ko uku aka samu ko biyu aka samu, a bar shi yana kawo wa kotu abin da ya sawwaka ana bashi ta. Ya fi a ɗaure shi ita ba ta samu, shi ko baya samu.
Kuma an tozarta 'ya'yan.
Eh, an tozarta 'ya'yan.
Ubansu an ɗaure shi.
Kuma yasa wasu malaman suke ga irin waɗannan hikimomin da alƙalai suke yi na da, wanda yanzu na ga wasu alƙalan sun fara irin wannan. Idan mutum ya yi laifi don a rage cunkoso ko a rage kaza, sai a ce ya je ya shara a wani guri, ko ya je ya wanke makaranta allo, ko wani alarama da aka ce an masa ɗaurin ya je ta tilawa, ya koma gefe ya tilawa izo kaza a sallame shi, ko kuma ya je ya share wata makaranta, ko ya je ya dinga ba wasu bishiyoyi ruwa, ko ya je ya dinga yin wasu ayyuka wanda ba a cire shi daga cikin al'umma ba, ko a ce ya je ya yi sallah a jam'i sau 40, a ba da takarda a hannun liman cewa duk sanda ya zo ya cike ya sa maka hannu cewa ya zo sallah,
Eh, gaskiya ne.
An haɗa shi da
sai ya yi sallah 40 a jam'i bai fashi ba.
Gaskiya ne.
Wasu abubuwa na tarbiyya wanda da za ga ko a makaranta ba saurin duka ake ba, sai a ce ka sassara bishiya ko ka share ajujuwa ko ka wanke banɗaki. To waɗannan abubuwan an sa mutum ya yi wani aiki kuma ba a sa cunkoso ba ko ba a saba mutum da duka ba. Kaga wannan ta wannan ɓangaren za a iya lissafa shi ciki. To ina ga nan za mu tsaya saboda lokaci ya zo mana, mun yi za mu tafi ta rabin lokaci.
إنه.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun dawo domin ɗorawa akan ci gaba da gabatar da wannan shiri namu, inda mun ji bayanan da malamai suka yi mana akan waɗannan ayoyi da abin da suka ƙunsa na umarni da kuma hani, da kuma tasirin bin umarnin da kuma tasirin hannuwa daga hanin, da kuma abin da zai biyo bayan keta umarnin ko kuma keta hanin. Muna fata Allah ya sa mu cikin masu cewa masu yi in an ce su yi, masu bari in an ce su bari. To aya ta gaba da za mu ɗora shi ne aya ta 87 da kuma aya ta 88 har zuwa aya ta 91, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani akan ci gaba da bayyana ni'imomi da Allah ta'ala ya ma banu Isra'ila. Daga ciki akwai aiko manzanni. Allah ta'ala ce wala qad ataina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir-rusul wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun wa qalu qulubuna gulf bal la'anahumullahu bikufrihim faqalilan ma yu'minun. Allah ta'ala ce wala qad ataina Musa alkitaba, haƙiƙa mun ba wa Annabi Musa littafi wanda shine at-taura, wa qaffaina min ba'dihi bir-rusul, sannan muka biyar bayansa da manzanni, wato manzanni sun biyo bayan Annabi Musa, manzanni da yawa, duka manzannin banu Isra'ila sun biyo bayan Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam. Wa ataina Isa bana Maryam al-bayyinat, Allah ta'ala ce kuma mun bawa annabi Isa ɗan Maryam hujjoji bayyanannu, wa ayyadnahu kuma mun ƙarfafa shi bi ruhil qudus, da ruhi mai tsarki. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum, Allah ta'ala ce yanzu a ce duk sanda manzo ya zo muku da abin da rayukanku ba ta sha'awa sai ku yi girman kai. Fa fariqan kadhabtum, Wani shashi daga cikin manzannin ku ƙaryata, wa fariqan taqtulun, wani shashi kuma ku kashe, wato kuna masu tsakanin ƙaryatawa da kuma kashewa. Wa qalu, suka ce qulubuna gulf, zukatanmu doɗaɗɗu ne, rufaffu ne, kullallu ne. Allah ta'ala ce bal a'a, ba zukatansu ne kullallu ba, la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya la'ance su ne sakamakon kafircinsu. Fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne ƙwarai suke imani, ko kuma ba sa yin imani ko da ɗan kaɗan. Waɗannan ayoyi su ne farko, kashi na farko na waɗannan ayoyi jerin gwano da za mu ji bayani daga malamai akan wannan ni'ima da Allah ta'ala ya bayyana mana ga Banu Isra'ila na aiko musu da manzanni domin su fidda su daga cikin duhu, da kuma sauka musu da dokoki domin yanke musu hanzari, da kuma matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da hujjoji da dalilai da Allah ta'ala ya bashi. Daga cikin hujjojin da Allah ta'ala ya ba Annabi Isa akwai ƙarfafa shi da yayi da biruhil Qudus. Sheikh Usaimin yake cewa Ruhul Qudus an masa fassara guda uku. Wasu ce shi ruhin Annabi Isa ɗin ne, domin Allah ya ba wa Annabi Isa sufofi guda biyar a cikin Alkur'ani. Ya kira shi Isa, ya kira shi Ibnu Maryam, ya kira shi Almasihu, ya kira shi Kalimatullah, kuma ya kira shi Ruhullah. To sai ya ce an ba shi rai tsarkakakkiya wanda ba ta nufin sharri ba kuma ta karɓar sharri. Ya ce fassara ta biyu kuma an ce Ruhul Qudus yana nufin wato wahayin da aka yi masa na Injila, domin ana kiran wahayi ruhi. Walakin ja'alnahu nuran, abin nan, kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina. To saboda haka wannan attaura da take Injila da take ɗauke da dokokin Allah masu sauƙi, masu raya zukata, masu imani, masu kira zuwa ga san juna da tausayi, to an kira shi Ruhul Qudus. Ko kuma mala'ika Jibril, yace shi ma an fassara shi da Ruhul Qudus, cewa Allah ta'ala ya sa mala'ika Jibril yana kare shi, yana ƙarfafa shi, yana kuma tafiyar da ba shi gudunmawa har zuwa lokacin da aka yunƙurin kashe shi. Allah ta'ala ya ɗauke shi ta hanyar aiko mala'ika Jibril ya ɗauke shi, wato kariyar da aka ba shi kenan. To sannan kuma albayyinat, shi ma malamai sun fassara shi da cewa kamar sifa ne da mausuf, aka cire mausuf ɗin aka ba sifa ɗin, wato al'ayatul bayyinat, wato ayoyin da Allah ya bashi. Akwai ayatun shar'iyya shine Injila, akwai ayatun kauniya shine yadda yake iya busawa tsuntsu abin nan ya tashi da ransa, ko kuma ya taɓa mara lafiya ya warke, wanda Allah ta'ala ya mana bayani a baya. To waɗannan su ne ayoyin da za mu duba, sannan kuma mu ga uzurin da Yahuda suka bayar na rashin ƙin karɓar addinin Allah, cewa su zukatansu gulf. An fassara gulf da ma'ana biyu, ko dai mumtali'a, mu zukatanmu ta riga ta cika, da haka ba ta buƙatar wani ƙari, ko ka zo da wa'azi ba muhalli, ko kuma zukatanmu gulf, wato sun zama kullallu ne, mun riga mun kulle su, so ba ma buƙatar ka ƙara mana wani abu ko kawo mana wani shari'a da za mu karɓa. Wannan uzuri ne da suke bayarwa cewa su ba sa buƙatar a yi musu wa'azi ko a karantar da su ko a aiko musu annabi ko a ba su doka ko a zo musu da shari'a, su shiryayyu ne, ba sa buƙatar wani ya shiryar da su. Shine Allah ta'ala ya gaya mana cewa ba haka ba ne. Wannan shi ake kira bal wato al-idrabul ibtali, wato an ruguza hujjar su cewa wannan abin da suka kawo ba hujja ba ne, ba dalili ba ne, kawai la'anta Allah ce ta hau kansu. Wanda kuma la'anta Allah ta hau kansa sakamakon kafirci, to ba zai gane daidai ba ya bi, ko ba zai gane mummuna wato ya gyara ba. Shine Allah ta'ala ce qalilan ma yu'minun. Wannan litaukidil qilla ne, wasu ce imanin su ya zama dan kaɗan, wasu ka ce a ko kaɗan ma ba su imani ba, domin kai imani dan kaɗan ma zai iya amfanar ka. Haka suka ce ma'ana ba su imanin da zai amfane su ba. To za mu ba wa Malam Dr. Abdulkadir Ismail dama ya kalla mana waɗannan ayoyi ta fuskar tadabburi da amal. An ce tadabburi, a yi la'akari da me waɗannan ayoyi suke koyarwa, sannan kuma a tsinci menene wanda za a iya shiryar da mutane, wanda za a iya aikatawa nan take ma'aikata, domin Alkur'ani yana jiran ma'aikata shi ne, ba mu karanta kawai mu wuce ba.
Gaskiya ne.
Na'am.
Ubangiji subhanahu wataala a waɗannan ayoyin guda biyu, yayin da kamar ana yin abu na biyu, abubuwa guda biyu. Abu na farko tasliya, wato Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wataƙila za a iya cewa me yasa Qurayshawa za su musanya, Yahudawa za su musanya duniya, zai zamanto su karɓi duniya su bar lahira su yi waye. Wataƙila za a iya cewa ko ba annabawa ne ko ba a zo musu masu gargaɗi ba ne. Sai Ubangiji kamar yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'umma waɗannan zuciyarsu ta taurare. Saboda an aiko musu Annabi Musa, wanda kusan za ka iya cewa shine mafi ƙarfi a cikin annabawan Banu Isra'ila. Bayan nan an aiko, an aiko, an aiko, an aiko, amma da yake ba alheri a tare da su. Har kuma aka rufe musu da Annabi Isa alaihi salam, wanda ya zo da ayoyi waɗanda dole ya kamata mutum ma ya miƙa wuya ya saki, ba su saki ba. To dan sun yi maka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba wani abun mamaki ne, ɗabi'ar su ce. Allah ya la'ance su saboda kafircin ya riga ya gauraya da wannan zukatansu. Saboda haka wannan abin tadabburi ne akan Yahudawa. Idan mutum ya zamanto Allah subhanahu wata'ala ya so shi da alkhairi ɗaya ya ishe shi, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk tsayinta, sai aka aiko mana shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma aka ce ba za a ƙara aiko mana ba. Kuma sai ya zamanto tafiyar da muke abu tafiyar Yahudawa a yanayin yadda ake bin wato bin Allah subhanahu wata'ala. Annabi Isa alaihi salam, Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi a bisa fassarori da aka yi na Ruhul Qudus. Ga Allah ya halicce shi ta hanyar ban mamaki. Allah ya bashi abubuwa na ban mamaki. Amma duk da haka ayyadnahu, Ubangiji subhanahu wataala sai da ya karfafe shi. Wani fa ashe mutum yana buƙatar ƙarfafawa. To kuma wannan ƙarfafawar shi abin da muka yi a tun farkon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma sai da Ubangiji ya gaya masa wannan a cikin suratul Isra, walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalilan. Ba dan mun tabbatar da kai ba da ka kusa karkata zuwa gare su ko da ɗan kaɗan ne. Saboda haka ashe kenan idan Annabi Isa alaihi salam, wanda an haife shi ta hanyar ban mamaki, an halicce shi ta hanyar ban mamaki, an ba shi abubuwan ban mamaki, annabin Allah ne wanda yake da kusaci zuwa ga Allah, Allah ya karfafe shi, to mu ma muna buƙatar ƙarfafa. To mu ba mu da waɗannan abubuwan sai ta hanyar addu'a. Saboda haka addu'a kenan ba za ta fita daga cikin wannan abin da muka zamanto mun taso a kai na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wato abu na gaba shine wannan ɗabi'ar ta Banu Isra'il. Su ittakhadhu ilahahum hawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. To wannan yana daga cikin mafi wahalar mutane da zaka samu. Idan ubangijinsa son zuciyarsa ne, to ai baka san son zuciyarsa ba. Zaka iya bullowa ta nan sai ya bulla ta nan, bullo ta nan ya bullo. Kuma tare da haka sai ya zamanto idan abu ya dace da son zuciyarsa sai ya rukunkume shi. Idan ya zamanto ya saba da son zuciyarsa sai ya bar shi. To kaga wannan shine waɗansu abubuwa da suke faruwa a wannan zamani, da za ga cewa wani lokaci addini ya zamanto me wane yake buƙata shugaba, ko kuma me waɗansu ƙungiya suke buƙata wata jama'a, in yi ƙoƙari in nemo ayar da za ta dace. Yanzu addini na fama da irin wannan a waɗansu yanayi da yawa, waɗansu ƙasashe a cikin duniya, a cikin waɗansu za ga mutum ya zo daga gani wannan ɓarnar tasu ce, ɓarna ce, amma sai ya ga ana neman a wata aya ko hadisi wadda zai zamanto a ce ai wannan ayar ko hadisin ga abin da ke nufi. Wani lokaci mutum ya ce ni dai ba haka na so ba, amma sami'na wa ata'na ɗin irin na manzon na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafita. Ba haka na so ba, amma dai na ji na karɓa. To a wannan lokacin ne sai Ubangiji ya mutum sassauci. Amma idan mutum ya ce kai ya kamata in yi wannan abin kanikanci, to wannan kanikanci ba abin da yake lalata addini kamar wannan. Ya zamanto mutum yana bin son zuciyarsa kenan. Idan ya zamanto wa in yakul lahumul haqqu ya'tu ilaihi mud'inin a fi qulubihim marad. Idan mutum ya ji cewa sai abu ya dace da shi zai zo, to akwai wannan cutar munafunci tare da shi. Saboda haka kenan mutum ya gyara. Waɗanda Yahudawa ɗaya daga cikin abin da ya same su kenan, sai Ubangiji subhanahu wataala ya rufe musu zuciyarsu, saboda wanda yi haka ya ɗau hanyar kafirci. Afatu'minu bi ba'dil kitabi takfuruna bi ba'd fama jazaa'u man yaf'alu dhalika illa khizyun. To wannan tunda takfuruna bi ba'dil kitab, to kafircin ya zo. Kafirci ba a ɗaukan sa wani ɓangare a bar wani ɓangare, kamar yadda bayani ya gabata, yadda kai bayanin cewa misali akwai gaskiya akwai ƙarya. Mutum ya ce ina son haɗa su su biyu, akwai zalunci akwai adalci, ni zan haɗa zalunci da adalci.
Akwai shirka, akwai tauhidi, bari in haɗa shirka da tauhidi duk gaba ɗaya in yi su. To ba zai yiwu ba saboda ba za su haɗu ba. To idan mutum ya zamanto ya sa wannan son zuciyar, to wannan kafirci na rinjaye. Kuma shi yasa hadisi ya zo, hadisin Abu Huraira, hadisi qudsi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji yana cewa ana aghna shuraka'i an shirki, ni ne mafi wadatar abokan tarayya ga barin yin tarayya. Man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. Duk wanda yayi ƙoƙarin yin wani aiki ya ce gani na haɗa Allah kai da wannan, na haɗa ku, ku je ku raba. Allah sai ya ce sai in bar wancan ya zamanto. To yawanci idan Allah mutum ya ce zai haɗa wa Allah da son zuciyarsa da wa bin Allah, sai Allah ya ce ya bar wa son zuciyar. Mutum ya je can ya bi ladansa a wajen mai son zuciya, Ubangiji ba ya shiga cikin wannan al'amarin nasa. Waɗannan sifofi ne na Yahudawa da mu ma ake mana gargaɗi kar mu kuskura mu bi waɗannan hanyoyin na wato na Yahudawa.
To faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad atina Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusul. Kaga can ayoyin farko, wa idh akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum. Wannan ina nuna wancan umarnin da ya zo a cikin waɗancan ayoyin ba haka kawai Annabi Musa kawai ya ƙirƙira ya gaya musu ba. Ashe Allah ne ya ce da shi ya gaya musu, kuma shari'a ce da doka daga cikin littafinsu. Wannan zai nuna mana alaƙar da take tsakanin waccan ayar da kuma wannan ayar. Wancan umarni ne daga Allah kuma ina cikin littafin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Musa alaihi salam. Sannan abu na biyu da za mu iya fahimta a nan gurin cewar a ba mutum ilimi minna ce daga wajen Ubangiji, kuma zaɓi ne. Domin shi Allah i baka ilimi, ilimin saninsa, ilimin sanin dokokinsa, wannan ni'ima ce babba wacce ya kamata a gode wa Allah a kanta. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki nan ai ya kawo shi ne domin ya nuna mana irin falala da irin baiwa da iwa annabinsa Annabi Musa. Wa laqad ataina Musa alkitaba, mun ba shi littafi, kuma ba da littafi ba ƙanƙanuwar kyauta ba ce. Kenan duk wanda Allah ya ba shi littafi, Allah mai da shi annabi kenan. To sannan wanda izo ya sami ilimin annabta ta hanyar ya koya, ya je ya nemi ilimi, to Allah ya girmama shi. Wanda Allah ya girmama shi ya kamata i gane wannan girman da Allah yi masa domin ya tsare girman. Wanda Allah ya girmama idan ya tsare wannan girman sai Allah ya ci gaba da girmama shi. Wanda Allah ya girmama yi ƙoƙarin yi wasa da wannan girman, shikenan sai ya ƙasƙanta. Shi yasa ake cewa a cikin al'umma babu wanda ya fi malamai daraja. In dai suka zamanto al'ulama'ur rabbaniyuna, in suka zama malaman Allah, babu wanda ya fi su daraja. To bai kamata ya zamanto kuma su ƙasƙantar da kansu a inda bai kamata su ƙasƙantar da kansu ba. Wa za su ƙasƙantar da kansu? Allah. Sannan sai kuma ƙasƙantar da kai wanda ba ina nufin ƙasƙanci ko wulaƙanci ba, na tawadu'u, yadda mutum zai zamanto yana girmama bayin Allah ba kuma ya wulaƙanta bayin Allah. So kaga a nan sai Allah ya ce mana ya ba Annabi Musa littafi, wa qaffaina min ba'dihi bir rusul. Bayan zuwan Annabi Musa ba a tsaye da abin haka ba, an turo wasu manzanni. Nan kaga maganar an biyo bayan Annabi Musa da wasu annabawan. A cikin suratul mu'min Allah ce thumma arsalna rusulana tatra. Haka annabawan Allah suke zuwa daki daki, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. A cikin wannan za mu fahimci cewar Allah Maɗaukakin Sarki yana son bayinsa da alheri.
Na sai yanke musu hanzari.
Ana son su da alheri kuma ana son a yanke musu hanzari. Watan ba a son a bar bayi su fada cikin hallakar da daga baya za su ce ai ba a gaya musu ba. Shi yasa sai aka aiko manzanni. A ta fuskar tarihi suna cewa bayan Annabi Musa akwai annabawa irin su Annabi Yusha, sun ce ya zo, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Ilyas, sannan in ka ɗauko Zakariya, Yahaya, duk da kafin Zakariya akwai Alyasa'u, akwai Zakariya, akwai Yahaya, sannan sai Isa alaihi salam, sannan sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan ayoyin sai suka nuna mana cewar Annabi Isa bayan Allah ya aiko shi ya bashi mu'jizar da malamai suka yi ta ishara a kanta, sannan kuma ya karfafe shi da ruhi mai tsarki, qul nazzalahu ruhul qudsi min rabbika bil haqq. Sannan wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin Wannan duk kamar ina nuna ne zuwa ga mala'ika Jibril ko ɗaya daga cikin fassarorin da aka yi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa Annabi Isa hujjoji da ayoyi waɗanda za su iya sawa a yadda a gasgata shi. Amma wannan duk da wannan abubuwan da Allah ya ba wa Annabi Isa, sai ya zama Banu Isra'il ba su yarda da shi ba, ba su yi imani da shi ba. Kuma kafin shi sun yi ƙoƙarin kashe wasu annabawan, tunda tarihi ya nuna sun kashe Zakariya, sun kashe Yahaya. Shi kuma sun yi ƙoƙarin kashe shi, Allah bai ba su dama ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewar abin da ya zo da shi ba haka ba ne. Sannan su ma sun yi ƙoƙarin hallaka shi, domin an sa masa guba a cikin abinci. Ya zo wani guri an yi ƙoƙarin a cicciɓo dutse daga sama a wurgo masa, Allah ya sanar da shi. So wannan zai mayar da mu maganar da malam kai ishara zuwa gare ta. Idan ya zamanto mutum yana kan wannan tafarkin na addini, to ya nemi taimakon Ubangiji domin ya samu sabati, kada ya gurɗe, sannan kuma ya samu kariya ta Ubangiji. Tunda zai iya yiwuwa mutum wani ya samu kariyar, Allah ya bashi, bai bari wani ya cutar da shi ba, amma ya zame. Tunda alqulubu baina asbu'in min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Daga cikin addu'o'in da Annabi yake, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Wannan yana da buƙatar cewa lalle kenan mu lizimci addu'a, mu tsare addu'a, kada mu yi wasa da ita. Mu nemi taimakon Ubangiji cikin neman ilimin sanin Allah. Mu nemi taimakon Ubangiji wajen yaɗa ilimin da muka koya na sanin Ubangiji. Sannan bayan Allah, duk wanda Allah ya sa ya samu shiriya, ya gane wani abu, to ya nemi taimakon Ubangiji domin ya ɗore akan abin da yake yi na kirki. Saboda kada sai mutum ya yi nisa, ya yi nisa, kaga kuma an dawo baya, an faɗa cikin ramin da bai kamata a faɗa ba. Ina ga za mu tsaya a nan saboda lokaci ya riga ya cin mana, sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.